سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على الفاتح الخاتم سيدنا ونبينا ومولانا محمد ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To, yau ranar rufewa ce kuma sai dai a ɗanyi abin da yake a gajarce saboda waɗanda za su ɗan karatun ƙasidu. Wato, tarihin Shehu radiyallahu anhu yana da ainihin faɗi sosai, kuma yana da tarihi da yawa da almajiransa. Tarihin sa baya cika sai ka haɗa da tarihin almajiransa, kamar yadda tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke tafiya tare da na sahabbai. To, Shehu radiyallahu anhu da ya taso daga a wato can Abu Samguna, saboda abubuwa na rashin daɗi da suke faruwa a Sahara a yana mari tsakanin Turkawa da iyalin wato mutanen garin Shehu Tijjani. To kuma ya zamanto sun rasa yadda za su yi da mutanen garin, sai suka yi wa mutanen Abu Samguna barazana da cewa za su kai musu hari idan ba su fidda Shehu Tijjani daga garinsu ba. Saboda haka Shehu Tijjani ya tashi daga Abu Samguna ya tafi wato Fas, wato ya je Fas tun daga ƙarshen watan wato Safar zuwa wato tun wato farkon watan Rabi'u Awwal zuwa 17 ga wata. Wato Shehu radiyallahu anhu ya tafiya kamar ta kwana 19 a hanya, ya zo wato Fas, ya nemi izinin zama tare da wato a Fas a wurin Sarki Suleiman na wannan lokaci. Kuma Sarki Suleiman ya fito ya tare shi da kansa, ya masa izini, ya maraba da shi, ya sauke shi a Fas, ya ba shi gida ya zauna. Har Shehu ya ƙi karɓan gidan, sai da ya naci. Mutane suka ce ya siye wato wannan gida ne shi sarki, duk da yake sarki ne, amma daga wata dukiya da yake ƙauna wadda ya gada daga iyayensa ya ɗiba ya sai wannan gidan saboda ya yi aiki irin wanda Allah zai dinga karɓa. Saboda haka sai ya dinga saukan baƙin malamai da sharifai a ciki. To an ce akwai wanda ya baiwa kafin Shehu, sharifi ne kuma ya rasu. To shine Sarki Suleiman ɗin ya ce yana ga ya fi amfani ga iyalan wannan mutumin ya siyi gidan da dukiya mai yawa ya sake da shi hannunsa. To da ya siyi gidan da 'yan kwanaki sai Shehu ya zo, to sai ya bashi. To Shehu tun da ya karɓa sai yake ƙirga kuɗin hayar wannan gida na kowace rana, yana siyan, yana yin sadaka da abinci na wannan kuɗin. Haka Shehu ya rayu tsawon rayuwarsa a garin. Dangane da wannan gida, shi Shehu bai mallaki gidan ba a Fas. Abinda Shehu ya mallaka shine zawiya, kamar yadda za mu ji daga baya. Saboda haka da ya zauna a Fas da wata 2 sai aka tattara littafin Jawahirul Ma'ani. Wato kaga Jawahirul Ma'ani ɗin nan da muke da shi a gabanmu, aiki ne da Shehu Tijjani ya yi kafin zuwansa Fas, kafin ya zo Fas. Saboda haka shi littafin yana nan a cikin takardu da kunashai da sauransu. Sai shi Aliyu Harazimi ya tattaro shi. To tattarawar da i a Fas ne, sai ya tattara shi. Bayan an yi wata 2 da zuwa Fas, sai ya tattara littafin ya kawo shi gaban Shehu Tijjani a farkon shekarar 1214. 1214. Sai ya kawo shi gaban Shehu Tijjani. Da ya kawo shi, Shehu ya rubuta bismillah da a farkon littafin, kuma ya hatama ya salati ga annabi a ƙarshen littafin. Ya gabatar da shi bayan da ya hana a rubuta, da aka haɗa ya sa an yayyaga an ƙona. To kuma da izini na Sayyidul Wujud sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ai a haɗa littafin, nawa ne littafin. To saboda haka sai ya sa aka haɗa, aka sake tattarawa. To shine sai aka gabatar da shi a Masjidid Diwan, nan yanda Shehu Tijjani ke zama ya bada karatu. To kuma a wannan shekara ta 1214 nan, Shehu radiyallahu anhu ya karɓi maqamin Qudbaniyatul Uzma, ya zama Qutbul Aqdabi, kamar yadda ya bada labari. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi Qutbul Aqdabi a lokacin ruhaniyarsa tana yawo a Arafa, sai aka naɗa shi a wannan.
To bayan haka kuma a dai cikin wannan shekarar da 'yan kwanaki, wata ɗaya da 'yan kwanaki, sai Shehu radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ayyana masa cewa shine khatimul awliya, cikamakin waliyai, kuma ya samu muƙamin kuma katamiya. To khatimul awliya ina mun yi bayanin sa a farkon majalisin mu na farko, shine waliyin da ba a yi kamar sa ba kafin Shehu Tijjani, kuma bayan Shehu Tijjani ba za a yi shi ba. Muƙami ne ƙwaya ɗaya, mutum ɗaya yake hawansa, shi ne yake kan muƙamin tun farkon duniya har ƙarshen ta, ba wanda zai haushi sai shi, shine khatimul wilayati. To kuma katamiya ice muƙami ne wanda ba wanda ya san shi, shine aka kira shi da katumu, ma'ana ɓoyayye. Yace ba wanda ya san wannan darajar da wannan muƙamin a wilaya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, har waliyai ma ba su san menene muƙamul katumu ba. To a wannan shekara, to a shekara mai dawowa, to daga wannan lokacin sai jama'a suka dinga zuwa wa Shehu, suna zuwa suna sauka a wurinsa daga wato ƙasashe da garuruwa daban-daban. Ya zama Fas tana cika da jama'arsa. To sai Shehu ya buƙaci ya gina zawiya shekara ta 1215. Sai Shehu ya gina zawiyarsa. Ya gina zawiya ta a Fas, a garin Fas, wanda mutane da yawa sun kawo masa gudunmawa. Shi ya siya wani kango na wasu marayu, sannan ya zo ya gina shi, aka gina. Ana aikin, in aikin ya tsaya, almajirai suka ce ba kuɗi kaza, sai ce to ai ku ƙyale lamarinta na Allah ne, in Allah ya nufa sai a ɗora a ci gaba. Gashi ko wasu za su kawo kuɗi ma ya ƙi karɓa, zai karɓa ba. Ka gani? To saboda haka har ma shi Maula Suleiman ya kawo wato riyalai, riyal 2000, kowace ya kawo jaka biyu, kowace jaka ɗaya riyal 1000 ne a ciki. Shehu Tijjani ya mayar masa bai karɓa ba, ya dawo da su ya nace masa. Sai aka ce Shehu Tijjani ya karɓa ya rabar da kuɗin ga miskinai da fakirai. To haka kuma dai jama'a kowa ya dinga zuwa ina neman tabarruki, aka gina wannan zawiya. To shine Shehu ya taso daga Masjidid Diwan ya dawo wato zawiyarsa ta Fas da yake ciki ya zauna. To tsawon rayuwarsa a nan ya ƙare ta, tunda idan muka duba dama shi duk yanda Shehu ya zauna bayan ijtihadi da yake yi, akwai wannan makaranta da yake ba da ilimi. Akwai wannan makaranta da yake ba da ilimi tun da ya zauna wato a Baladul Abyad can zawiyar wato Shehu Ahmad bin Abdullahi, wanda ya zauna shekara 5 yana hidima. To tun a nan Shehu ya fara ba da ilimi, a nan yake ba da karatu. To har ya zauna a su a ya suke da suna Tunis, kuma har ya dawo Tilmisana, kuma ya dawo Shallala da kuma Abu Samghun, kuma da ya dawo Fas. Duk abin da Shehu yake yana gudanar da zawiyarsa kuma ina ba da ilimi. Haka aikin Shehu yake. Shi yasa aka rubuta waɗannan abubuwa masu yawa daga gare shi. To Shehu ya rayu tsawon waɗannan shekaru. To daga ƙarshe kuma shekarar wafatin Shehu, tunda a gurguje za mu, Shehu radiyallahu anhu a shekara ta 1230, wato lokacin da Shehu ya shekara wato 17 a Fas. To a wannan shekara Shehu radiyallahu anhu ya wafati 1230, shekara kusan 200 da wajen kusan goma sha da sha bakwai kenan ko? Shehu radiyallahu anhu ya wafati a Fas a wannan shekara, wanda ya dace ranar Alhamis, kuma a watan Shawwal ne, 17 ga watan Shawwal, Shehu radiyallahu anhu ya wafati a garin Fas. To babban abin da za mu duba a rayuwar Shehu radiyallahu anhu, koya muka karanta tarihinsa kamar yadda muka yi sati 4 nan muna yi, koya muka karanta tarihinsa, babban abin dubawa shine ko da sau ɗaya muka karanta tarihinsa ya wadatar. Abin da mu ɗan Tijjaniya za mu yi shine tarihin Shehu in ana karantawa, mutum zai wa kansa hisabi ne da wannan tarihin da ake karantawa na Shehu. Ɗabi'unsa da halayensa da yadda ya gudanar da rayuwarsa shine ɗariƙar Tijjaniya. Idan mutum ya nufi ya wata rayuwa daban ba irin tasa ba, to sai dai ya nema a rayuwarsa muhalli, amma ba Tijjaniya ba.
Wato na farko, Shehu radiyallahu anhu ya taka mataki na almajirta kamar yadda aka sani, tun yana da shekara 16 nan ya saki mai ɗakinsa kawai na farko ma saboda zai neman akan ma neman ilimi ya rabu da duniya kan a zo kan tasawuf ɗin ma. Bayan ya rabu da iyalinsa bai sake koma ya aure ba sai kusan shekara 20 ko ma fi. Saboda haka da ya saki iyalinsa ya yi ilimi, bayan ilimi ya gama da ilimi ya haddace littattafai da mutuni da muka farfada. Shehu Tijjani radiyallahu anhu bai ce shi malami ba ne. Malami daban, wanda ya karatu daban. Malami shine wanda ya karatu kuma ya zuciyarsa ta amfana da karatun har zai iya amfanar da wani. Ba kamar yadda ake karatun shahada, ka yi karatu an baka shahada kawai sai ka fara koya wani ba. Sai kuma ya tunanin yaya za a yi amfanar da wani da abin da ya sani. To dole sai ka gyaru kai ma. Sai Shehu ya koma ya zama muridi. Shine tafiyar safas mun kawo a tarihi. Ya hau marhala ta muridi, ya bi shehunnai ko ina ya dinga bin su. Ya dinga bin su ko ina. Har wanda ma Shehu zai karanta ƙira'a ta Alƙur'ani a wurinsa bayan sannan sai da Shehu ya je yayi wannan. Sannan daga nan sai ne ya fara zama malami da zai koyar. Ya yi zama ɗalibi, ya zama muridi, sai ya zama malami. Shine zaman da wato na shekara 5 yana ba da ilimi, yana ijtihadi, wanda jama'a suka lulluɓe su suka zagaye shi. Daga nan wannan ne ya jawo ya tashi Shehu radiyallahu anhu ya tafi aikin haji. To da ya je aikin haji ya dawo ya zauna a Tilmisana, kuma sai ya zama jagora kuma. Bayan malami, zamansa a Tilmisana kuma sai ya zama shehi. Bai fa zama shehi kafin sannan ba, sai ya zama shehi kuma a Tilmisana ya fara zama shehi. To duk irin wannan abubuwan za mu yi wa kanmu, shi Shehu Tijjani shi muke takama da shi. Ba karɓar ɗariƙa kawai ya yi tarbiyya ba, kawai sai ya zauna ya baza rigarsa ya ce shi shehi. Sai da ya dawo daga aikin haji sai ya zama shehi kuma. Ya haɗu da muridinsa Shehu Aliyu Harazimi da Shehu Muhammadu Mishiri duk a wannan shekara ta 1188. Sannan su ne farkon muridansa, suka fara zama muridansa. Kuma su da kansu ya ce ku jirawo, ku jirawo, Allah zai kawo mana wani buɗi, za ku ga wani alheri daga gare mu. To Shehu yana da ɗabi'a wadda ba mu da ita mafi yawancinmu. Wannan ɗabi'a ita ce himma cikin abin da zai amfanar da kai da kanka da kanka, zai amfanar da ni ɗin nan. To wannan himmar mu a nan muke da rauni. Shi yana bayyana kansa da cewa shi bai taɓa tunkarar wani abu ya dawo da baya kafin ya samu abin ba. Haka yake faɗa. Duk abin da na tunkare shi, in na fara abu sai na gama wani abu, ban taɓa fara abu na watsar ba. Mu nan ba wai kanin ba kamar ni da ba mahaddaci ba. Hafizi ma yana ɗaukan takara ko tilawa ya kasa sauka, sai ya watsar, ya shiga hirarrakinsa. Sai bayan sati 2 ku ya tuna ai yayi hizu 30 bai ƙarasa ba. Cewa i ban taɓa fara abu a rayuwata ba sai na kammala shi. Ban taɓa kuma wato hango wani abu na nufe shi ina son sa ba sai na tadda wannan abu. Har yake cewa ai haka Allah ya zuciya ɗan adam, ko a bayan al'arshi abu ya ɓuya, in dai zuciya ta nufe shi da gaskiya sai ta je ta ɗauko shi. To wannan himma Shehu Tijjani yana da ita, mu wato ba mu riske ta ba, ba mu santa ba. Allah ne yake saka kasala a jikin ɗan adam, sai ka tashi sai ta yaƙar kasala, shine himma. Shi kuma ba yaƙar kasala yake ba, dama bai da kasala. Eh, to ka gani, to wannan ɗabi'ar da yake da ita sai ta jawo Shehu bai taɓa ɗaukar abin da yake yau ya bar shi sai gobe ba. Duk abin da ga Shehu yana yi to na wannan lokacin ne da ake cewa a sufi ibnu waqti, sufi ɗan zama ɗan lokacinsa. Abin da kaga Shehu yana yi a sannan na wannan lokacin. Kuma Shehu bai taɓa yunƙurin abin da ya san sai gobe ba ya ce lalle yau sai ya kawo shi. Ni ɗalibi ne, ina neman ilimi, to sai in tashi in ce ni shehi ne. Kaga maganar gobe kenan, ko jibi ko gata ma.
Kuma ga abin da zan yi shi yau in amfana, kasala ta hana ni. To kuma haka Shehu Tijjani yake so ya gan mu. Duk muka dudduba maganganunsa za mu ga waɗannan abubuwa. To Shehu radiyallahu anhu da ya wafati ya bar kuma manya-manyan shehunnai, gadon da ya bar mana su ne shehunnanmu. Ni ban ga wani shehi da ya wafati ya bar mutane kuɗubai a matsayin muridansa ko a tarihi kamar Shehu Tijjani ba. Ban taɓa gani ba. Akwai manya-manyan mutane da aka yi, irin su Sidi Abdulkadir, irin su Ibn al-Arabi al-Hatimi, waɗanda sun fi ƙarfin kowane waliyi da aka yi a duniyan nan, aka yi su a duniyan nan. Amma ban ga wanda ya bar kuɗubai masu yawan gaske, ka ƙirga mutum kamar 500 a ce kowanne kuɗubi ne ba, kuma amma muridi ne a gaban wannan shehi, ban taɓa gani ba. Kuma wannan tsayuwa da jajircewa da gaskiya da Shehu ya tsaya a kanta, zaɓin Allah ne, amma ko Allah ya zaɓe ka, ba zai zaɓe ka ba sai in ka tsaya mar da gaskiya. In ka tsaya mar da gaskiya, to shi kuma sai ya ninka ma. Man zalla zai quridullaha qardan hasana fa yudha'ifuhu lahu ko walahu ajrun. Fa gani Shehu Tijjani tsayuwa da gaskiya, sai Allah ya karɓi sha'aninsa, sai ya fifita shi. To haka 'yan Tijjaniya ya kamata mu mu kasance. Waɗannan almajirai nasa su suka gadar, suka yi wa ɗariƙar hidima, kamar yadda gashi mun gani sai wa Aliyu Harazimi shi ya tattara Jawahirul Ma'ani. Da ba za mu zo mu ga me Shehu Tijjani ya faɗa, me yake cewa ba. Akwai su Shehu Muhammadu Mushiri, su Shehu Ibrahim Rayyahi, ka gani, su Shehu Musa bin Ma'azuz, almajiransa wanda suke nan tare da shi. To kuma ya bar mana zuriyarsa, ‘'ya'yansa, ya bar mana ‘'ya'yansa waɗanda suke Shehu Muhammadu Habib da Shehu Muhammadu Kabir, wanda zuriyarsu ga ta nan tana wanzuwa a har zuwa yau. Duk da cewa shi babban bai bar ɗa namiji ba, an ce ya rasu ya bar ‘'yarsa mace. To amma dai tana da zuriya kuma da kuma a cikin kuma jikokin Shehu Tijjani yanzu. Shine ‘'ya'yansa da ya wafati. To kuma sai wannan tarin ilimi shi kuma da ya bar mana gadonsa, shine aka tattara wato wani namuzaj, wani kaso ɗaya daga ciki, shine Jawahirul Ma'ani. Ba Jawahirul Ma'ani ne kawai abin da Shehu Tijjani ya bar mana na ilimi, amma da shi ake yin kwatance, saboda shi ne ya tabbatar da shi da hannunsa. To shi kuma Jawahirul Ma'ani ya zamanto shine ƙofa ta kowane ilimi. Shi ba littafin tasawuf ne kawai ba, littafi ne, ƙofa ne, littafi ne da zai kamo ka ta cikin shari'a, ya shigar da kai cikin ɗariƙa, kuma ya kai ka cikin haƙiƙa. Haka Jawahirul Ma'ani yake, saɓanin littattafan tasawuf. Duk littafin tasawuf in ka ɗauka kana karantawa, idan baka san tasawuf ɗin ba, za ka iya ganewa ba. Haka littattafan tasawuf suke. Amma Jawahirul Ma'ani littafi ne na ɗalibai, kuma littafi ne na muridai, kuma littafi ne na wato ƙudubai. Idan kai ɗalibi ne, zai wayan maka da kai ka fahimci wata aya ma da aka fassara ta a Ƙur'ani take wato buga maka kanka, ya za a ce kaza, yaya haka yake kasancewa, ko wani tawili da ƙwaƙwalwarka bata ɗauka ba. Idan Shehu Tijjani ya fassara aya a Ƙur'ani, sai ka ji hankalinka ya kwanta. Haka ma hadisai, ina nufin wato mutashabihat, in Shehu Tijjani ya bayani a kansu, sai ka ji hankalinka ya kwanta. To haka kuma muridi in ya karanta Jawahirul Ma'ani, shi kuma sai ya ji wato ƙaruwar wato madadi da zauƙi a cikin zuciyarsa. Kuma in ƙudubi ne ya ɗau Jawahirul Ma'ani ya karanta, shi ma sai ya ƙara masa sairi a cikin halara ta Ubangiji. Sai ji an masa gudunmawa da wani abu wanda shi ma bai da shi, bari ya ƙara da shi. To haka Jawahirul Ma'ani yake, shi yasa littafin yake da shan lugude. Wannan ya daki Jawahirul Ma'ani tana wannan, amma kuma gashi nan yana nan yanda yake, babu yanda za a yi. Saboda haka shi Jawahirul Ma'ani ya buɗe, wani ya sallama wa Shehu Tijjani daga karanta Jawahirul Ma'ani kawai, kamar Shehu Ibrahim Rayyahi. Daga karanta Jawahirul Ma'ani shi kenan. Kuma ina so jama'a su fahimta, a zamaninmu na yanzu Ba wani mutum da ya kai matsayin ya yi magana ko ya yi jayayya da Shehu Tijjani, ba wannan mutum. Irin waɗannan malaman sun ƙare. Wani malami a satin nan, Allah ya saka masa da alheri, na gan shi a YouTube ya magana, shi yasa na so ni ma in maimaita wannan zancen. Mutum ne a Sharif Ibrahim Sadi, sai yake cewa wato a zamanin yanzu da muke ciki, sai yake cewa ko mu a cikin mu malamai duk faɗin duniyan nan ba wanda ya isa ya yi magana akan Shehu Tijjani, haka ya faɗa. Sai yake cewa su irin su Shehu Tijjani radiyallahu anhu kwata-kwata ma an daina yin su, haka ya faɗa. Kwata-kwata ma yace ba wanda yake da matsayin da zai magana akan sa, ba wani mutum wanda yake da ilimi irin nasa. Yace in kana Tijjaniya kawai ka tsaya ka riƙe abin da za ka riƙe. Har ya kawo maganar Shehu Sunusi na Libya. Yace shi abin da ya kai shi wurin Shehu Tijjani ƙira'a ya karanta ta Ƙur'ani a wurin Shehu Tijjani. Yace har ya dawo yana cewa mutane na sukan Shehu Tijjani, suna cewa kira yake zuwa ga wai a ba hadisi a rabu da fiƙihu. A wancan lokacin aibu ne a ji mutum ya faɗi wani, ba yanzu ba. Yace kuma sai na je na tadda shi ba haka ba, na tadda shi ma shi jagora ne a Malikiya, kamar yadda aka kawo shi a cikin Shajaratul Nuruz Zakiya fi Tabaqatul Malikiya, Shehu Tijjani yana ciki. Shi Shehu Sunusi na Libya ba, kuma shi ɗan ɗariƙar Sunusiya ne, amma ya koma daga zuwa jin karatun Ƙur'ani ya koma ya zama Batijjani. Duk kuɗi sai dai bai haɗu da Shehu Tijjani ba, in dai ya haɗu da shi sai ya bar ɗariƙarsa ya koma ta Tijjani. To saboda haka mu ɗan ɗariƙar Tijjaniya mu yi riƙo da koyarwa da shiryawa ta Shehu Tijjani, kuma mu yi kwatance da rayuwarsa, kada mu sauka daga layi. Duk wani adabu da ya kamanta mana to mu kamanta mu bi shi. Dan da yawa daga shehunanmu suna faɗa, Shehu Tijjani tun yana siyaharsa, yana yawonsa, yana muridinsa, ya san shi waye. Tunda tun da ya fito, shehin da ya fara tarawa ca'i da shi, ga matsayin da zaka kai, ka koma haka gida kawai, kar ka je ka ce zaka wahal da kanka ka bi wani. Haka ya faɗa. Kuma shehun ya koma daga baya ya fito, duk waɗanda yake bin su ya san gaba da su yake. To ina ga mu yanzu kuma? Saboda kada mu zo mu ce mu ba za mu bi wani ba, ɗariƙan mu ba ta bin wani ba ce. Shehun mu ma bai bi kowa ba, ya zama ƙudubul aqdam, ya zama khatimul awliya. To mu ma ba za mu, to kada mu danne wannan abun. Dan haka shehu ya fito ya bin, dan ya nuna mana bi dole ne kuma dole mu bi. To a ƙarshe, saboda jama'a na ga suna ɗan abun nan, ya kamata waɗanda saboda akwai wanda za su yi bayani ko in an ɗan yi bayani kuma sai masu ƙasida. Dama yau ranar ta ƙasida ce ko? Eh? Ai tarihi an ƙarasa shi. To ai tarihin shehu in an ka ɗauka sai kuma sai ka ga sai ka tafi, sai ka ɗora ka ga sai ka yi ta bin almajiransa kowannen su da yanzu kamar Shehu Sunusi nan da muka faɗa, da aka yi karɓi Tijjaniya, ya aka gashi ba Tijjaniya ya ce manufarsa ba, amma da kansa ya bar ɗariƙarsa ya koma Tijjaniya. Ka gani hatta abokan Shehu Tijjani waɗanda suka muridanta tare da shi, kamar Shehu Muhammad ibn Abdullahi ɗin nan, wannan shi abokin Shehu Tijjani, amma sai da ya dawo ya zama muƙaddamin Tijjani. Da wanda Shehu ya zo Tawat wajen nan, Tawat ta ƙasar Nijar, shi ma abokin Shehu Tijjani, amininsa ne. Amma yanzu ka je can ɗin, in ka je Tawat ɗin, zawiyar Tijjaniya ce, shi ma ya zama ɗan Tijjaniya, suna nan da zuriyarsu. Saboda haka da gadon zawiya da zawiyoyi ma Shehu Tijjani ya ban mana shehunai, ilimi, zuriya, zawiyoyi da tarbiyya irin ta Shehu ta ɗariƙar Tijjaniya. Komai Shehu Tijjani ya zamanto mujaddidil ƙarni. Wani yana biyayya ga Shehu Tijjani saboda fiƙihu da ya sani a wurin Shehu Tijjani, wani saboda hadisi, shi ba shi da wanda yake takama da shi sai Shehu Tijjani a hadisi. Wani a ilmul aqaid ma Shehu Tijjani ya kai matsayin duk Ko a cikin a hadisi ya duba hadisi, duk inda mai ce wannan hadisin ba ingantacce ba ne ko malamai sun inganta shi, sai a yadda da zancensa, ya kai wannan matsayi. Kuma duk ƙa'ida ta ilimi na a ƙa'idu ne, na falsafa ne, na ma in Shehu Tijjani ya dubi ƙa'ida ya rushe ta, ce wannan ƙa'idar ba haka take ba, to ta rusu. In malaman da suka yi ƙa'idar za su haɗu da shi, zai gamsar da su cewa ba daidai suka gina ƙa'idar tasu ba, kuma zai gyara musu ta gyaru. Saboda haka Shehu Tijjani kogi ne, kada mu takura ƙwaƙwalwarmu 'yan ɗariƙa, kada kuma wani ya zo ya zare maka idanu ya ce zai maka wani abu. Kullum Allah ya yi wa Shehu Tijjani baiwa, kamar Najeriya nan tamu. In kana neman wanda ya fi kowa ilimi a kowane fanni, in an je an ɗauko shi za a ga almajirin Shehu Tijjani. Ka gani? In an ɗauko shi za a ga almajirin wanda ya fi kowa iya kira'a, sai ka ga mutanen Shehu Tijjani. Wanda ya fi kowa iya tafsiri, wanda ya fi kowa sanin fiqh, wanda ya fi kowa sanin hadisi, in za ka yi tabi za ka ga almajiran Shehu Tijjani. To kaga irin su ɗaya daga cikin su ne ya faɗa, ya ce a dai yanzu a wannan zamani ba wanda ya isa ya ɗora maganarsa akan Shehu Tijjani ya ce daidai yake ko ba daidai yake ba. Ya ce waɗannan malaman sun ƙare. Yanzu kamar Maliku, kawai ka ce kai ma za ka yi mazhaba, ba na jin abin zai yi. Kaga an yi su sun ƙare ko? To sai ya ce to shi ma Shehu Tijjani haka yi. Ba ma mai wannan yalo, ba mai wannan ilimin. Kaga shi a cikin su yake, in mu nan almajirai ne, shi a cikin su yake. Yace to ko ma waye ya faɗi ya magana ƙarya yake. Dan kyauta Shehu Tijjani ya zo mana da ita wanda muke ɗan lasawa, shine wato a wuridin ɗariƙarsa da ya bamu. To saboda haka ina ga akwai waɗanda za su ɗan yi bayani, a ɗan yi bayani sai mu karanta tusan mu. Eh, Allah ya saka wa shehunmu da alkhairi, Allah ya ba mu madadinsa. Eh, Allah ya ba mu madadinsa. Eh.